Sunana Faisal Jafar Rafin Daɗi, ni ne National Coordinator na Katsina National Talent Hunt Challenge, wato wannan project ɗin wanda mai girma gwamna ya ƙirƙiro ta zaƙulo matasa maza da mata masu fikira a kowane ɓangare na rayuwa a Katsina, Najeriya, duniya dai baki ɗaya insha Allah. To shi wannan gasa shekara 2 da ta wuce, shine 2020, mai girma gwamna ya kira mu ya ce ya kamata a fiddo wani program ko project wanda za a tallafa ma matasa masu fikira. Ya ce ya lura da akwai abin da ake kira a turanci local content, wanda shine ginshiƙin tattalin arziki, economy din Najeriya, saboda in ka lura kashi 90 cikin 100 shi ke tahiya da economy Katsina, wanda zaka ga yanzu in ka bi a hanya zaka ga mai walda, mai shusha, yana mai waye, duk zaka ga duk irin wannan ƙananan sana'o'in da kuma shi ake kira local content, domestic, suke tahiya da economy. To sai aka ce ya kamata a zakulo su, gwamnati ta zakulo masu fasaha cikin su, wanda aka ta inda za a tallafa masu ko za a taimaka masu a yi gasa a hiddo, wanda ka san in ka ce gasa, ma'anar gasa ita ce za ta sa mutum ya yi kuzari ya hiddo fikira da ke gare shi a gani. To kan wannan ne mai girma gwamna ya bada umarnin cewa a zo a yi wannan talent hunt ɗin kuma a maida shi national, saboda duk ƙasar da ta ci gaba ko kuma ƙasar da suka ci gaba na Turai, haka zaka ga suna yi, suna zakulo mutanen da masu fasaha, kuma ba he mutum ya yi makaranta ba ko bai yi boko ba zai iya shiga wannan gasa in dai yana da wata fikira da zai iya nuna ma duniya.